نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon dawowa hutu, hutun azumi da hutun bayan sallah, zuwa wannan daura ta 24, yau 9 ga watan Zulqa'ada, watan 11, bayan shekarar ta 47 bayan 1000, yau 26 ga watan 4 shekara 2026. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin karatunmu, saboda daman shi ya kawo mu. Muna shafi na 51, wanda a kansa za mu tashi sai muka tafi hutu. Malam ya raɗa wa wannan babi da suna almar'atu silahun zu haddain. Almar'atu silahun zu haddain, wato ita mace makami ne mai harshen damo. Mace makami ce mai harshen damo, wato tana da fa'idoji kala-kala, ko ina ci ne, ko ina fa'ida ce, ko ina amfani ne, ko ina alkhairi ne. Malam ya ce nukta ta farko: laqad hawala a'da'ul Islami fi kulli asr min al-usur ib'ad al-muslimina an dinihim biwasa'ila muta'addidatin la tuhsa. Haƙiƙa abokan gaban addinin musulunci a kowane zamani daga cikin zamani sun yi ƙoƙari wajen nisantar da musulmi ga barin addinin su ta hanyar amfani da abubuwa kala-kala wacce ba a iya ƙirga su. Wa kanat ihda ahammi hadhihi alwasa'il almustahdafa hiya almar'atu almuslima. Daga cikin irin dabarun da abokan gaba suke amfani da su da kuma abubuwa da suke amfani da su wajen kautar da musulmi ga barin addini shine wato almar'atul muslima, ko mace musulma, a amfani da ita wajen lalata tarbiyya, wajen lalata mabadi al-islamiyya, a amfani da mace wajen kautar da mazaje ga barin addinin Allah. To wannan yana daga cikin abin da su abokan gaba suke amfani da shi, su ne alwasa'il almustahdafa, li'annaha nisful mujtama, saboda muhimmancin mace, kasantuwarta nisful mujtama, mace ita kadai ita ce rabin al'umma. Mace kadai in ka ganta ita ce rabin al'umma. Sannan wa walidatun nisful Thani, ita ce kuma mahaifiyar ɗaya ɓangaren min adh-dhukuri, na daga mazaje. Wato in ka kasa al'umma gida biyu, ɓangare maza, ɓangare mata, rabin mata ne ita ce. Su kuma mazajen, wace ce ta haife su? Mace. To haka ita ce komai gabaki ɗaya, ita ce mai tarbiyya, ita ce mai haihuwa. Mijin ma in ya samu ita zai kawo wa, ɗan ma in ya samu ita zai kawo wa, kowa ita yake kallo. To ashe ai amfani da mace ta zama makami wajen lalata tarbiyya, wajen lalata addini, to abu ne wanda abokan gaba suka ɗauka. Sannan matan nan wa murabbiyatuhu, ita ce mai tarbiyyantar da namiji. Aka ce ba a samun namiji sai irin babarsa, irin tarbiyyar ɗa, to a san fa mahaifiyarsa kaza ce. In ka ga ɗa ya tashi zaƙurƙuri, mai hazaƙa, mai ƙwaƙwalwa, mai tunani, to haƙiƙa babarsa ta yi masa allurori kala-kala, ba allurar haihuwa ba da ake dan an je asibiti, wannan allura ce ta tarbiyya. Za ka ga kullum tsakanin uwa da ɗa Allah ne kaɗai san me yake tsakaninsu. Sai ka so ka ganta da ɗan suna kallon junansu, ko me suke cewa oho, yayi dariya ta yi dariya, su suke hira ita da shi ko ita da ‘yar mace, ta fahimce shi ya fahimce ta, ikon Allah. Kai da kake gefe baka san me aka yi ba. Kaga alaka ce hamima mai ƙarfi da Allah ya haɗa tsakanin uwa da ɗa. To a lokacin in ta ga dama, in matar ita ma ta ginu, bisa ake cewa in zaka aura ka auri wacce take ta ginu, to sai ta baka ƴaƴa ginannu. Amma idan ya kasance bata ginu ba, ba ta da shi, suka ce faqid shay la yu'ti, wanda ba shi da abu baya bayarwa. To lallai mu kula da ƴaƴanmu mazaje, in za su yi aure a san wanda za su aura. Sannan ƴaƴanmu mataye a ba su tarbiyyar da ta dace, ta zama ginanniya, za ta iya bayarwa.
Allah ya sa mu dace. Mana yace wa bi salahiha yasluhu al-mujtama. Idan mace ta gyaru, to al'umma, society duk sun gyaru. Wa bi fasadiha yafsudu al-mujtama. Ha kuma idan mace ta lalace, to lallai mujtama, society duk ya lalace. Wa yanhal, zai warware, ya burkice, ya zama sakakke, ya zama mai rauni, yanhal. Walidhalika nara annahum wada'u kulla juhudahum. Yasa zamu ga cewa abokan gaba sun tattara ƙarfin su guri ɗaya, wa afkarahum, da tunaninsu, ash-shaytaniyya, tunani na shaytan, mugun tunani, tunani ne na shaytan. Mustakhdimina wasa'il al-i'lami kat-tilfaz, suna amfani da social media kaman tilfaz, talabijin, duk da cewa talabijin din bata cika amfani ba, ba kowa ke da TV a gida ba. Wal video, da kuma bidiyon da ake sawa yanzu, bidiyon ma ta tafi, ta koma wani tsari na kalle-kalle a waya, ba ruwanka da bidiyo. Malam lokacin da ya wannan rubutun, ya rubutu ne a lokacin da yake akwai bidiyo din. Za ka kallon fim, ka sa fim kaza, ka sa drama, ka sa wasan Hausa, ka sa duk a cikin bidiyo. Wadush, ya ce wadush, dush shine satellite a lokacin, ko dish. Satellite shi ma za ka ga abubuwa kala-kala. Yanzu shi wannan bawan Allah yana amfani a yanzu satellite. Za ga abubuwa kala-kala, za ka ɗauki karatu a ciki, za ka ɗauki ɓanna a ciki. Ya ce wa gaira haminal wasa'il. To a lokacin da a ce akwai waya da ya faɗa, irin wayoyin da suke hannayenmu a yanzu, da akwai a lokacinsa da ya faɗi irin sharrin da suke, su ma da ya sanya su a ciki. Kusan ma wayar ta fi ɓanna saboda tana aljihunka, tana jakakki. Wani ma aljihun a kusa da zuciyarsa yake, a nan yake sa wayarsa. Za a ga irin alaƙarsu da wayar wajen zuciya. To haka duk wannan ɓanna ce. Wani kuma zai kwanta kusa da matashinsa, baya baranta. Yace wa ghairiha min wasa'il allati wada'u fiha aflaman khali'a. Yace daga cikin irin waɗannan hanyoyi da suke amfani da shi, suka sanya film film khali'a, wanda suke marasa tarbiyya, marasa mutunci, tufsidul mar'atal muslima, wanda idan mace tana gani zai bata mace. Wannan ka ɗauka ka rubuta, in dai aka bar 'ya'yanmu suna kallon Nigerian film da fima-fiman Hausa, to za su taso a bisa wannan tarbiyyar. Haka in ka ɗauki 'ya'yanmu suna kallon fim ɗin Hollywood ko da yaushe, to ka sani 'ya'yanmu za su taso suna kallon tasirinsu 'yan fim ɗin America. Haka idan 'ya'yanmu mata da mazan kullum India suke kallo, za su taso suna kallon India, rayuwarsu ta India, waƙe-waƙen India. Wannan abin haka yake. Yaro ka bashi shekara 5, zai baka shekara 40 ɗan India. Ko shekara 5 ka bashi yana kallon Chinese ko America, zai baka shekara 40 ko 60 yana wannan lamari. Kaga an ɓata tarbiyya, an ɓata tunani akan ya taso a yadda Allah ya halicce shi musulmi. Allah ya halicce duk wata halitta musulma, saboda asalin mutum musulmi ne. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, duk abin haihuwa ana haihuwa ala fitra. Wannan ita ce fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqillah. Wannan shine musulunci. To amma muddin iyayenmu suka ce ai yara ne, a ba su yancin su, kada ka takura wa 'ya'yanka, eh ai za su daina, ƙanana ne, akwai lokacin da za su bari, wallahi ba su bari. Wannan sakacin iyaye, musamman uwa, wani sa'in saboda nuna so sai ya kasance yaro ya faɗa cikin inda ba a so. Abu na biyu, wa qad istata'a shayatinul gharbi musa'adati shayatin ash-sharqi ifsad al-mar'ati al-muslima. Mala ce hakika shaydanu na Turai sun yi ƙoƙari ta hanyar taimakon shaidanun wato sharq. Idan an ce sharq, ana nufin duk abin da ya ƙasar Laraba ya gabas shine sharq. To shaidanun Turawa da shaidanun kewan Laraba suka haɗu wajen ɓata mace musulma, saboda su shaidanun Turawa su suke zubowa, su kuma shaidanun Gabas ta Tsakiya da Laraba suka dinga karɓa. Kuma aka ba sai su karɓi, ku zubo muna karɓa, ku zubo muna karɓa. Daga cikin abin da makircin da Amerika ta yi kuma Laraba suka ba su dama shine duk mai ɗin da za a siya daga wajensu da dala za a siya. Kuma ita Amerika in za ta sayi mai daga wajensu da farashi mai rahusa ƙarshe, duk duniya ba ƙasar da take sayan mai mai rahusa irin yadda Amerika take saya ƙasashen Larabawa. Ita ko ta yi musu alƙawari, duk abin da aka yi sabon yi a Amerika yau aka yi, to gobe yana ƙasar. Abinci ne, tufafi ne, motoci ne, duk abin da ka sani kai Tsarin gidaje, tsarin tituna, tsarin abubuwan rayuwa, duk abin da aka yi a America to zai zo ƙasar Larabawa washe gari. Yasa wani Balarabe ma in ya je ƙasar Turai din baya bambance ƙasarsa da ƙasar Turai, ko da haka ya taso ya gani kuma iri ɗaya. Ba abin da samarin nan suke so Laraba illa bal. In ka ga yadda suke cika filin bal Larabawa matasa, wanda inda a ce an sa su a sojoji su zama mayaka da za su ba Amerika tsoro, amma sun cika filin bal. Idan an gama bal me za a yi? Sai a tafi kuma wajen hutawa. A yi musu wajen hutawa kala kala. Matasan nan da garaya da shisha, a ci a sha, a hole, a yi rawa, a yi waƙa, a yi bacci, shikenan. Ba su da hadaf, ba su da motives, ba su da objectives, manufa wanda su gina ƙasar. Kaɗan ne suke gina ƙasar ta Saudiya. Inda ba dan baƙi ba, Saudiya da Qatar da Bahrain da su Kuwait, wallahi ƙasar ba ta zauna ba. Su kansu Laraban hijira za su. ‘Yan sharansu baƙi ne, masu kula da bakin titi baƙi ne, masu tuƙa motocinsu baƙi ne, masu kula da gidajensu baƙi ne, masu share musu gida da tiles duk baƙi ne, har da mutanenmu Hausawa. Duk mu ne. Ran da muka yi bore, muka yaji, muka ce mun bar ƙasar Laraba, sun shiga uku. Wata irin al'umma ce wannan? Al'ummar da ba ta iya aiki sai dai a mata aiki. Yasa malaka cewa qad istata'a shayatinul gharbi bi musa'adati shayatin sharq ifsad al mar'ati al muslima. Hakika shaydanun Turai sun yi amfani da shaydanun Larabawa, suka samu taimakon su wajen bata mace musulma. Fasalahuha min hijabiha, suka ɗashe mata, suka yaye mata hijabanta, wa iffatiha, da mutuncinta, wa karamatiha, da karamarta, wa adkhaluha jami'a mayadin al'amal, suka sanya ta shiga duk ɓangaren. Da a Saudiya mace ba ta tuka mota, sai dai direba ya tuka ta. To amma yanzu mace tana office, mace tana koyarwa, mace tana hawa mota, mace tana zuwa kasuwa. Wata kasuwa, wani ɗakin shop ɗin ma in ka shiga sai a ce maka na mata ne, wanda mace a ciki. Yanzu an ce ma an fara ɓallewa, namiji zai shiga wajen mace, mace ta shiga wajen namiji. Shikenan an koma ƙasashen wannan. Su ko abin da sa suka yi, suka wawware saboda fitina. Fitina. In dai mace da namiji suka haɗu, to ɗaya ne zai danne ɗaya, haka abin yake faruwa. Shine bala'i. To kada su haɗu, sai a rarraba su. To sai kasance idan aka rarraba sai a ce an yi tsauri, an yi tsanani. Wani ma cewa ke ai zamanin Annabi sallam shi ma haka ya basu, zaman sai na Umar haka aka basu, mata suna kasuwanci. Na'am, mata suna kasuwanci, amma fahimtar su na addini da kunyar su ba irin ta yanzu ba, ba irin ta yanzu ba. Yadda mata yanzu suka lalace, mazan suka lalace, ba kamar mutanen da ba. To in aka ce za a buɗe ƙofa sasakai, babu dokoki, babu tsare-tsare, sai ku ga abin ya tafi yadda ba haka ake so ba. Ba ja'alu minha da'ayat, suka sanya mace ta zama tana advertisement, tana advertising ɗin abubuwa. Sabulu za a yi mace, mota mace, tufafi mace, farantin abinci mace. Wai ita ce take bacin matan da dama ba su iya dafa abincin ba. Amma idan zo nuna tallan mai na abinci a ƙasar Larabawa sai a sa mace. Bacin a hakika ba su suke dafa abincin ba, masu aiki ne suke dafa musu ko su siyo a waje. Sabulun wanke-wanke, su Ziza, su wane ne, irin wannan sabulun nasu, sai ga an nuno mace. Ana tallan mota mace, ana tallan makaranta mace, komai mace. Yadda Turawa suka yi wa macen, haka suka yi wa irin wannan makirci a duniyar musulunci. Litasrifi muntajatihim, dan su kawar da wato irin abubuwan da suke sana'antarwa. In suka sana'antar da abu, suka yi mota, suka yi tufafi, suka yi takalma, suka yi jakankuna, sai su turo ƙasar Larabawa, sai a sa mace ta talla. A guje suka ga inda namiji ake sake talla, ba za a zo a siya ba, ba za a zo a siya ba. Yanzu da za a ware makaranta, wannan makarantar ta maza ce, abin da ake koyarwa irin waccan makarantar ta maza da mata da maza. In ka ga yadda za a yi dafifi a makarantar mata da mazan, za ka yi mamaki. Ina ce in ba a sa makarantar mazan ma ba za a zo ba. Haka ita ma makarantar matan in an ware ita kaɗai, sai ka ga an fi zuwa makarantar maza da mata, saboda me? Fitinar take ciki.
Fa asbahat al mar'atu al muslimatu ba'idatan an diniha wa hijabiha. Sai mace musulma ta zama ba'ida, nesa gabarin addininta, nesa gabarin hijabinta, saboda abin take kallo kullum. Kaga mace ta sa ta matsi, tana tafiya, wannan tafiya da kwakwas ya kwakwas kamar za ta kakkare, wani takalmi high heel, in ta gurɗe kafar ina jin ba mutumin da zai ɗora ta, ba wani likita ne ɗora kafar nan saboda ta gurɗe. Ta dinga shafe-shafe a fuskarta, ta dinga sa eyelashes kala-kala, kai har bakin idon ma akwai su kala-kala. Yau ta sa ido bakin ido, dan baki-baki, baki wuluk, dan brown brown, kala-kala suke da shi suke sawa. Mu ne ina jin abin bai zo mana ba, saboda dan baki in ya sa wannan shuɗin guduwa za a yi. Kamar dan baki ya sa dan a wajen idon sai sa dan yalo yalo, sai a guje a ce mai ya ci, wallahi sai mu ce mata mai. To amma su Laraba nan tura duk sai su ga sun sa wani inda za a je kada a gane ka, saboda su jajayen mutanen nan suna da wata fasaha, in suka kura maka ido suka gane idon ka to shikenan. To in suna so kada a gane su sai su canza kalar bakin idon su. Dama idon su kamar na mage, sai su sa shi wani iri daban. Idan an tambaye ka wane ya zo mai siffa kaza, sai ka ce masa in baki ne ka ce kamar ɗan Asia ne, ɗan gabas, Turkey, Middle East, abin da ya gabas. Amma in ya zo da idansa irin idan mage, Hassan Bature ne, sai su canza wannan abu. To yanzu Laraba suna yi kala kala, canja kalar gashi. Gashi baki muka san shi, ko ɗan babbaki, amma yanzu akwai yellow, akwai shuɗi shuɗi, akwai brown brown, har da fari fari. To yanzu na ga wasu malamai ma suna shafawa gemun su fari, a shafa masa a ɗan fesa ya haɗe gaba ki ɗaya. Wannan shi ma bai halatta ba. In furfura ce za ta fito, ba sai ka neme ta ba, tana nan tana binka, sai dai in ka mutu. Ma furfurar tana nan sai ta fito, lokacin ta ne. To amma sai wasu malaman ma duk sun shafa farin far gaba ki ɗaya. Idan ta Allah ce ba wani abu, idan kuma ta duniya ce to ai Allah shi dai mu gaba ki ɗaya. Sannan sun hana mace sa hijabin kwata-kwata, zafi zafi zafi. Shine wani malami ce ku ce musu kul naru jahannama ashaddu harra, ai wutar jahannama ta fi zafi. Wani ya zo ana huɗu ba, ya ce wallahi kun daɗe a huɗu ba, kun kona mu a cikin rana kaza kaza. Yace akan ka kona kanka a cikin zikiri, akan bautawa Allah, shi fa alkhairi akan ka je ka kona kanka a rayuwar duniya da sabon Allah. To ka sani fa wutar jahannama ashaddu harran law kanu yafqahuna, da ce suna ganewa. Allah ya sa mu gane. Fa fasadat al usra, sai family, tarbiya ta lalace a family. Usra, da an ce usra, mahaifi, mahaifiya, ƴaƴansu da kuma wanda ya zo ƙarƙashin su. Sai ga gidaje tarbiya ta lalace, ba tarbiya wajen mai gidan, ba tarbiya wajen matar, balantana ƴaƴan. An ba kowa gashin kansa da ƴancin kansa da yin abin da yake so, ci abin da kake so. Rayuwar iyaye da ƴaƴansu babu komai sai ƙarya. Su iyayen su yi wa ƴaƴan ƙarya, su ƴaƴan ma su yi wa iyayensu ƙarya. Wancan na zaki je? Ai nan bayan layi. Ashe bayan layuka za ta je, layuka 20 za ta je. Wancan kin ɗauki mayafinki? Eh, na ɗauka. Ashe bata ɗauka. Kin sa hijabinki? Ashe hijabin a cikin wannan jaka za a sa shi, a ce da shi a sa ɗan mayafi, wani sai ma ba mayafin. Su kuma iyayen sun musu ƙarya, za a kai ki makaranta kaza, za a so miki kaza, za a miki kaza. Labaran gizo da ƙoƙi. Haka yara suke tashi a bisa ƙarerayin da iyayen suke musu, su ma yaran suna iyayen su ƙarerayi, babu tabbas tsakaninsu. To idan ko usra, mahaifi da mahaifiya da 'ya'yansu suka lalace, to wannan gidan ya lalace, lalacewar za ta faɗa gidan makwabta dama da hagu. Haka abin da ya dinga ci gaba yana ci gaba, duk ya ɓata unguwa har ya ɓata gari. Wa fasadal mujtama'u bi fasadiha. Fanhajaba nasrullahi an hadhihi al-umma. To yasa Allah ya toshe nasara ga wannan al'umma. Yasa duk inda musulmi a duniya ka bibiya, su ne suke shan wahala. Wanda ce ai je Maka da Madina suna jin daɗi. Eh, Maka da Madina ai dan Maka da Madina ne. Kuma suna jin wahala irin tasu. Amma duk duniya in ka je, inda ake yaƙi garin musulmi, inda ake kidnapping garin musulmi, inda ake hana su rayuwa mai kyau garin musulmi, hauhawar farashi garin musulmi, abinda kuka fi ƙarfinsa shekara 40 yanzu ya fi ƙarfin ku.
Amma su mugayen abin nan bai fi ƙarfinsu ba. Kullum mutum zai sha madara, fresh milk, madara ta hakika, ba irin waken suya nawa ba, ba waken suya ba, fresh milk ta hakika. Sannan ga cheese, irin butter ɗin nan, man shanu mai kyau na bature, wanda kumatunka zai jajawur ya yellow malam. Bakinka, ka san sai ga bakin mutum ya faffashe, ba maiƙo a jikinka. Ka dinga shafa Vaseline kenan. Wallahi. Dan tufahan nan, ɗan inabin nan, sai dai mu gan shi ana yawo da shi. Biji-biji, su ayaba, su lemu, abin da zai ƙara maka lafiya kana ci. Ba ka cin abinci shinkafa zalla, sai ka haɗa da vegetables. Sai ka haɗa da kwarran abubuwa. Saboda cin shinkafa zalla haɗari ne, cin tuwo zalla haɗari ne, shi kullum muke mamukawa a ciki. Cin abinci kala ɗaya haɗari ne ga jikin mutum. Da gangan aka ba mana talaucin da haka za mu rayu. Amma su wanda suka ƙaƙabo abin, lafiyarsu ƙalau. Tufafi masu kyau masu tsada a wajenmu, tufafi masu kyau masu arha a wajensu. Sai ka zo ranar sallah ko sallah ta kusa, ga yadda iyaye suke jin jiki wajen sayan kayan sallah. Baban ya zo zai burge 'ya'yansa da ɗan kuɗinsa, ya kasa. Takalmi da jaka 40,000, 50,000, 60,000, 100,000, 200, 500, miliyan 1. Zai shiga nan sai koma layin gidan 5,000, 3,000, 10,000. Ga 'ya'yansa guda bakwai. Tufafi, tufafin kana ganin sa yadin ko atamfar musamman aka yi ta dan mu. Ka wanke ta, ka buga ta, ka wanke ta, ka buga ta sau uku, sau huɗu, ta fara mutuwa. Kan ba ta sallah ba. Sai an zo sallah babba za ka yi kallo. Mutane nawa ne suke ririta kayan sallar su har zuwa sallah babba? Muddin suka sa sau ɗaya, sau biyu, sun lalace. Wanda marasa kyau ake ba mu. Ƙasashen wa? Ƙasashen musulmi. Kuma su suke mana hukuncin? Su shugabannin namu, ‘yan arewan namu musulmi, musamman a Nigeria. Allah ya ba su madafan iko shekara da shekaru, ba su taimaka mana da komai ba. Ba su taimaka mana da komai ba. Wannan akwai lokacin maganarsa insha Allah. Wa nazala biha sukhtuhu wa ghadabu. Allah ya taimaka wannan al'umma. Sai abokan gaba suka mana ca. Sannan wa nazala biha sukhtuhu wa ghadabu, fushin Allah da tsanarsa ta faɗa kan wannan al'umma. Wa asbahna adalla ummatin, sai muka zama al'umma mafi kaskanci. Ba'da an kunna a'izzata umma, ba'da an kunna a'azza umma, bacin da mun kasance al'umma mafi ɗaukaka. Da a duniya daga an ce musulmi tsorata ake. Abin da yasa Turawa suka gano America, saboda ba sa son bi ta hanyar India da China. To duk musulmi ne a wajen. Yanzu suke so samu ta hanyar su kewayo su je ƙasar China, ba cikin daular musulunci ba. Daga an ce Allahu Akbar tsorata ake. Jiya nake gani Trump yana ana cin abinci da mutane, wani ya harbi da bindiga. Suka ruɗe, Trump har da faɗuwa. Nace da kyau, shugaban ƙasar America ya faɗi. Haka suka cicciɓa shi suka ɗaga shi aka gudu kada bullet ya zo. Mutanen nan ba sa ƙulla musulunci alkhairi sai sharri. Allah mai da sharrin su zuwa gare su. Wa sadaqa amirul mu'minin Umar bin Khattab hina qala, hakika sayyidina Umar yayi gaskiya a lokacin da yake cewa nahnu qaumun, mu al'umma ce, a'azzana Allahu bil Islam, Allah ya ɗaukake mu da musulunci. Labtaghaina al'izzata bighairihi adalla, inda a ce za mu nemi izza da ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, Allah sai wulaƙanta. Ba a samun izza da ɗaukaka da dukiya da mulki da jama'a, da musulunci ake samun ɗaukaka. Da musulunci, saboda ɗaukakar ta Allah ce, Allah yake ba, innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Innal izzata lillahi jami'a, duk ɗaukaka ta Allah ce gabaki ɗayanta. To izza ɗin ba girman kai ba ne, ba na zo ina hura hanci ba, ina babbake guri, mu mun zo, ku ku matsa, mu ne a wajen, ku ba ku ba ne ba. Wannan ba shine izza ba. Izza ga mutum na kaskantar da kai, mutawazi, ba nuna kansa kowa ne, amma ga gan shi ne a sama. Ba ita ce izza. Ana shayinka saboda addininka, ana ganin kwarjininka saboda addininka, ana ganin darajarka saboda addininka. Amma ya kasance mutum ana ganin darajarsa saboda abin hannunsa, ran da babu fa, ko saboda mulkinka, ran da babu fa, saboda jama'arka, ran da babu fa.
Kuma duk Allah zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Ba mutumin da zai je kabari da wayannan mutanen, ko da wannan dukiyar, ko da wannan mulki. Ashe babu izza. Amma za ka mutu insha Allah, in ka da musulunci za ka mutu da musulunci, da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah ka sa mu koma gare shi. Abu na uku, wa kadhalika la nansa an al-hiraf al-mar'a. Yace ba za mu manta ba game da kaucewar mace. Wani hirafu bil mar'ati kana sabab al-awwal. Hakika yadda mace ta karkace daga tsarin da ake so ta tafi shine sababi na farko fi anna hadaratin qadimatin inharat. Wato mace ita ce ummu al-khaba'ith da ake cewa, ita ce uwar masifu da take jawowa al'umma suke rugujewa. Ko da mace haɗari gare ta. Wallahi akwai bayan Allah da na sani da Allah ya ba su ƴansu ta farko ya zubar da hawaye. Tarbiyyar ɗa namiji da sauƙi, amma tarbiyyar ƴa mace ya fi wahala. Ya fi wahala. Kana yi mata haka, in ka yi haka sai ta yi haka da yawa. In ka dawo da ita nan sai ta yi haka da yawa. In ka miƙar da ita ta miƙe gaba. Sai da addu'a. Wallahi zubar da hawaye. Yace yanzu zai fara tarbiyya. Amma da maza ba tarbiyya ba, yanzu zai fara tarbiyya. Wadda mace ita ce komai. Duk wata al'umma da kuka ganta, ko ji labarin ta kai inda ta kai, ta ruguje, to akwai mace ce. Na'am, namiji shine shugaba, shine mai ƙarfi, shine mai kaza shi, amma mace ita ce dalili. Yace wa tamazzaqat kullu mumazzaq, al'umma nan ta kekkece dukkan kekkecewa. Wa nazala biha al-iqabu al-ilahi, Allah ya sako mata da uquba ta Ubangiji, kal auja, kamar rashin lafiya, wal amrad, da cututtuka, al fattaka, masu banna, cutar da idan wani ya ɗauka sai wani ya ɗauka, har gida duk sun ruguje gaba ki. In an samu wanda ya tsira a gidan an yi sa'a, duk sun mutu. Haka Allah ke sako da annoba. Wa ghairiha kama waqa fil Yunan, kamar yadda ya afku a ƙasar Yunan, wannan Greece kenan. Al'umma ce wanda Bature a bincikensa da ilimin history, tarihi, ba samu al'ummar da ta riga Greek ci gaba ba. Su ne suka fara kawo dimokuraɗiyya, su ne suka fara kawo ilimai kala-kala. Su ne Girikawa, da iya gini, da iya har sports, har wasanni, har Olympic su suka kawo. Tsarin sa tufafi, tsarin sojoji su suka kawo. In suna ina? Babu su, ka allam ya gano fiha, kai ka ce kan basu rayu ba. Allah ya hallaka su. War Roman da Romawa, Romawa suka mamaye gurin. Inda Girika suka ɗora, Roma suka ɗora a kai. Yanzu America duk abin da take da jiji da kanta, ai Roma take so ta gwada. Tsarin sojoji, tsarin siyasa, tsarin tufafi, tsarin haimana. Mai haimana? Mamaya, ta mamaye ƙasa. Yadda America ta ce ƙasar wannan ƙasar ta sace shugaban ƙasa, shine haimana, mamaya. Ai na ake wannan ko a labari tatsuniya ai wannan. Amma an yi a fili ana ji. United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ɗinkin duniya take warware duniya, ba ta da amfani. Har yanzu ba ta yi wa America hukuma ba. To da yake yadda America ta yi wannan makircin shine ake so musulmi su yi, sun kasa. Duk wata ƙungiya ta duniya, America ita ke ba da donation mafi ƙarfi. Majalisar Ɗinkin Duniya a ina take? A America. A wani gari? A New York. Wa yake ba da dukiya kashi fiye da 50 na tafiyar da United Nations? America. Motocin na America ne, hotel da suke zama na America ne, abincin na America ne, ma'aikatan 'yan America ne. To shi za su zage ta. WHO, masu kula da harkar lafiya, America ce. Red Cross, America ce. NATO, ƙungiyar haɗin kan sojin Turawa, America ce. Komai America ta shiga ciki. Yasa duk inda ta sa baki dole a miƙa mata wuri. Muku musulmi kan mu a rarrabe, ko a ta fama da cikinsa saura minti 2, ya ta fama da abin da zai ci, matsalar gidansa ta ishe shi, matsalar siyasa ta ishe mu, ba nake kallon wannan abu. Kowa shi yake nafsi nafsi, tun ma ba a zo nafsi nafsi na gasken ba, a duniya ma wannan shi nafsi nafsi, kuma ƙarya muke wallahi, ƙarya muke. A duk lokacin da ba mu dawo mun shiga taitayen mu ba, mun gane abin da yake damun mu, mun gyara shi, wallahi ba mu taɓa cin nasara ba. Haka ƙasar Farisa, ƙasar Furs, ƙasar Farisa wato ita ce ƙasar Iran a yanzu. Sun yi mulki, mulkin da ba a taɓa samun ƙasar da ta yi mulki irinsa ba. Sai da Allah ya taimaka Kuma musulmi suka ci nasara akan ta. Babu labarin ƙasar Faris, sai dai a labari a tarihi. Wal hunud da India, India sun mulki a da su ma. Da ba dan yanzu ma Allah ba su dama su dan taso ba, su ne suka fi kowa yawa a duniya. Tattalin arzikinsu ya fara kyau, suna sana'ar abubuwa, suna motoci, suna kwamfuta, suna tufafi. Mun ba abin da muke yi, Allah shirye mu. Wanda ji an ce wai Najeriya tana kai yam, suna kai yam, suna kai doya America. Na ce ka ji irin ta yi, sai dai doya za mu kai America, a rasa abin da za a kai waje sai doya. To su 'yan kudu ma sun taimaka, mu 'yan arewa mai muka yi? Muna da goruba, muna da abubuwa, ba mu gyara mu kai ba. Dinya ba su da ita, mu kai musu. Mun kasa. Allah ya gyara mana. Wa Babil, da ƙasar Babil, wa ghayriha min mamalik, da irin wannan ƙasashe waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hallaka su. Sai za mu tsaya nan insha Allah, mu sati bi masu zuwa za mu tashi a nukuta ta huɗu idan Allah ya kai mu. Zan tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi.